Na'am, kaga daga cikin nau'i kenan na dillanci. Shi mai kayan zai baka farashin kayan, zai ka saida mai, kamar yadda ainihin Ibn Abbas ya ce da Ibn Sirin da sauransu, cewa wannan kayan zai ka saida shi kaza. Amma in abu ya ƙaru saman kazan nan, kaga ka samu sama ga haka, to fa ma za ta ce fa ma za da ala zalik, duk abin da ya ƙaru aka wannan, ya ce maka fa huwa laka, wannan naka ne, shikenan. Kenan kamar yadda ya ce mutum ya baka tallar gida, ya ce maka miliyan 10 yake buƙata, ka je ka saida miliyan 20, an gane, in ho bai ce maka, an gane ku, in bai kai ma farashin miliyan 20 ka sai da miliyan 20, ka tabbatar da kuɗin shi ne, sai ka kama ka ce kaga an yi sa'a wallahi, kaga wallahi an yi sa'a, ka gidan nan miliyan 20 sai da shiga kuɗinka. In ya ɗauki ainihin, ya ɗauki ya baka abin da duk ya baka, ya baka shi biyar, karkare na to ai ba ku sharaɗi ba, ba ku sharaɗi ba. Dan me abba ka tsaka tatance ba, kana sana'a ka baka san yadda ake dillanci ba. Ya ce ka samu mai miliyan 10 gidan nan, sai ka zo ka sai da miliyan 20, ka kame ka ce kaga miliyan 20 ko gidan nan, amma ka kyauta mai fa. Ya ce kai na gode, sai ya ɗauki shi ka biyar ya baka. Wai misali ke ba da, kai addolo mana yau mele hinsa. A'a, to in na samu sama ga miliyan 20, miliyan 10 fa, ya ce wannan naka ne. To duk abin da ka saida, in ka saida shi miliyan 30, miliyan 20 naka ne. A to in na saida sama ga miliyan 10 yaya, in ka saida ya sama ga miliyan 10, ka zo ka kawo abun nan za mu raba shi mu da kai na sama. An gane ku, duk ana yi wannan sana'a. Amma dillalle kar ku zama kuna zalunta kawunan ku. Mutum ya baka sai da mai kaya a cikin duhu, ya ce maka gidan nan ka sai da mishi miliyan 10, baka tsaya ka yi irin wannan ba, ka sa sharaɗi da shi, in na sai da shi sama ga 10 fa, sai ka ji da cewa ya ce maka in ka sai da sama ga 10, duk abun da a sama naka ne, haka ne kuma naka. In ku ce ma in ka sai da sama ga miliyan 10, ka zo mu raba abun da a sama. Wannan shine ake. Amman ka zo ya ce ma ka sai da gidan nan miliyan 10, sai ka samu sa'a ka sai da shi miliyan 15 ko 20, wallahi dala ba ka doka, in ka ci dala ka ci haram, kuɗin shi ka ci. Saboda ba ku sami a shart, an gane ku? Yawwa, sharaɗi wannan shine ƙa'idar dillancin ka da tsakaninka da shi, wanda zai halitta maka duk abin da ya yi sama naka ne, ko kuma ku yi tare shi ku da shi. Ana fahimta ko? Ya kamata dillalan su san irin wannan sana'a. Mafi yawa dillalai suna dillanci ne, amma kawai ba san menene dillanci ba ma, ba san tsarin dillanci ba ma. A cikin sana'a kai halartaccen sana'a sai ka bata abunka, sai haramta shigo. Ka zalunci mai sayi, ka zalunci kuma mai saida. Kar ka zo ga yanda aka taya wurin kuma ka zo kai mai abun nan, mai wuri saɓani aka taya. An sayi wurin shi miliyan 5 misali, ka zo ka ce mai an sayi miliyan 4.5, ya ce maka albarka. Wataran irin wanne yana sa wasu dalilai su yi kumiya, kuma tuwansu ya abun nan ya lalace ƙasa, abun nan tuwansu ya yi ƙasa. An taya gidan mutum miliyan 30, ya ce maka amso kuɗi, ya baka farashi, ya ce maka miliyan 25, gidan har ya kai miliyan 30 ka ƙi saidawa. Kuma da niyyar kai in ka saida miliyan 30, ba wai miliyan 30 za ka kai masa ba, za ka kai mashi miliyan 25 ne kuma sai ya sallame ka. Amma gashi an taya miliyan 30 kuma shi miliyan 25 ke ce yana so. Kawai ya ce maka abun nan ka kai mai tayi, ka zo ka ce mai 25 ne an ka taya, ya ce ka amso kuɗi ka ƙi amsowa, kuma alhali 30 an ka taya, son kake a sake ƙara maka. In aka yi rashin sa'a, ko kuma sai a ce in ka yi sa'a, don saboda in ka ci wannan abun sama ka ci ga haram. In ka yi sa'a mai siyan wurin sai ya ji labarin ai ga mai wurin, yadda kai tsaye ya zo ce mai wani haba, a shi na ji labarin an ce wurin nan naka ne ko gidan nan naka ne, na siye, na siye, na siye har na kai shi kaza baka sallama min ba. Nawa ka sai? Miliyan 30 ne sai baka sallama min. Nawa? Miliyan 30 wallahi. Dillali bai gaya ma ba. Ko ka min kuɗi, ka min miliyan 30. Amma shi dillali dan bakin ciki, mabaƙeci, matsayaci, ya zo ce ma mai gidan 25 an ka saya, kuma ya ce mai gida ce mai amso kuɗi sha ta kewaye kewaye, ashe 30 an ka sayi. Yana so ne a ƙara, kuma in ka ƙara wannan duk ɗan sama zai kwashe su ya kama mai gidan 25 kuma sai ya sallame sa. Kawai sai mai gida ya ce kamun 30 nan, ka amshi ga takardu kamun miliyan 30. Ka zan matsiyaci. Nawa ne dillalle aka samu matsiyata aka irin wannan? Daga zalunci sai abin ya yi asara a yarshe gaba ɗaya. Allah samu kiyaye. Alhamdulillah, don haka kin gane ko, a dillanci in ba haramtaccen dillanci ne irin kawalci na mace, an gane ko, mutum ya shiga tsakanin mace da namiji ya mai dillancinta, an gane ko, yawwa Ya mai dillancin mace ta hanyar a zo a yi zina, wannan shine haramtaccen dillanci, ma'ana kawalci, ya zama kawali. Ko kuma dillanci na ƙwaya, duk abin da dama a haram, sai da shi haram, shi haramtaccen abun ne, sai da shi haram, mai sai da shi ya aikata haram, wanda zai saya sai haram, dillancin ma haramun ne, dillalin ma ya aikata haram. Da haka kenan ƙwaya, sai da ƙwaya ya shigo, dillancin ƙwaya haramtaccen dillanci ne. Haka dillancin sai da giya, an gane ku, da dillancin duk wani abu da za a yi na ainihin sabon Allah, duk wani abu da za a cewa sabon Allah ne, amma za a buƙaci dillali wanda zai shiga tsakanin mai sayi da mai sayarwa, wannan haramtaccen dillanci ne. Ina ganin ban Allah a taƙaice tambayar da kai dangane da wannan abin da ya shafi wato dillanci, dillanci halal ne sai in dillali ya ɓata abunsa. An gane ko? Ita ce samsara, kai kuma ka zama simsar. An gane ko? Jami'ar ce masa samasir, an gane ko? Samasira, dillallai. Ana fahimta ko? To Allah ya sa mu gane addinin musulunci wallahi bai bar komai ba da kuɗi, bai bar komai ba, ya tsara mana komai na rayuwa. To Allah ya sa mu gane.